Yanzu haka manyan 'yan siyasar ƙasashen yamma da kafafen yaɗa labarai na son kowa ya tsani Iran. Idan kuka saurari Trump, Netanyahu ko kuma kowane ɗan siyasar Amurka da ke magana kan Gabas ta Tsakiya, a kullum kalmar da suke furtawa ɗaya ce jal, wato ala tilas Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba saboda ita ce babbar barazana ga tsaron yankin. Amma da zarar ka yi ƙarin bincike, za ka gane cewa akasin hakan ne gaskiya. Gabas ta Tsakiya da ma ƙasashen duniya baki ɗaya za su fi kasancewa cikin aminci da zaman lafiya idan Iran ta mallaki makamin nukiliya. Na san za ku ji hakan wani bambara kwaikwai, ko ma watakila ma wasu su iya tambayar shin ta yaya ƙasa kamar irin Iran za ta mallaki irin wannan makami mai ƙarfin gaske, sannan kuma a ce hakan zai kawo zaman lafiya a duniya? Amma gaskiyar lamarin ta ma fi haka rikitarwa, domin amsar wannan tambayar ita ce tsoratarwa. Wannan ne kaɗai dalilin da ya sa Tarayyar Soviet da Amurka ba su yaƙi da juna ba a yaƙin duniya na uku. A duniyar da komai ke tafiya daidai, za a samu raguwar yawaitar makaman yaƙi. To sai dai amma ba ma rayuwa a cikin irin wannan duniya. Kuma wannan gaskiyar ta yi watsi da asalin halin da ake ciki a harkar siyasar duniya. A yanzu haka Isra'ila na da kimanin makamin nukiliya guda 90, wanda hakan ke ba su fifiko a yankin, kuma shine dalilin da ya sa Isra'ila ke yin abin da ta ga dama ba tare da ta fuskanci hukunci ba. Ba abin mamaki ba ne cewa Isra'ila yanzu haka na kai har-hare a ƙasashe huɗu lokaci guda, yayin da hallau suke aiwatar da kisan ƙare dangi na tsawon shekara 2 akan al'ummar Falasɗinu. Amma duk da haka babban burinsu shine su farwa Iran. Kuma wannan shine dalilin da ya sa makonnin da suka gabata suka kaddamar da harin da ba shi da dalili akan Iran da sunan suna zarginta da kera makamin nukiliya, wanda Iran har yanzu ba ta da shi, amma da a ce tana da shi fa, shin kuna ganin za su yi yunkurin kai mata wannan hari? Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa Mahanga TV. Sunana Sani Yakubu. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe, sannan ku yi mana comment. A wannan bidiyon za mu fayyace muku dalilan da suka sa ya zama dole ga Iran ta mallaki makamin nukiliya domin wanzuwar zaman lafiya ba a iya Gabas da Tsakiya kaɗai ba ma, har ma a faɗin duniya baki ɗaya. Mu faɗa wa kanmu gaskiya, Isra'ila na yin yaƙi ne domin sauya gwamnati a Iran, kuma wannan ya kasance ginshiƙin manufofin diflomasiyyar Isra'ila na tsawon shekaru 30. Gwamnatin Isra'ila ta yanzu na ganin cewa mafi yawan ƙasar yankin Gabas ta Tsakiya Ubangiji ya yi musu alkawarinta, kuma cewa su ne mutanen da aka zaɓa. Wasu manyan jami'an gwamnati suna bayyanawa a fili cewa suna son faɗaɗa ƙasar Isra'ila zuwa iyakoki da aka ambata a littafinsu mai tsarki a matsayin Isra'ila mafi girma. Wannan ya haɗa da yawancin yankunan Masar da Siriya a yanzu. Kuma wannan ba wai magana ba ce kawai, domin Isra'ila ta riga ta mamaye wasu daga cikin yankunan Siriya da dama. Manufar wannan gwamnati mai tsatsauran ra'ayi ita ce faɗaɗa yankin ƙasar domin mutanenta zaɓaɓɓu, kamar yadda suka sha ambatawa. Ku tuna da yadda Hitler ya nemi haɓaka ƙasar Jamus ta hanyar mamaye ƙasashen da ke gabashin ƙasar domin samun wurin zama ga 'yan Aryan, ko kuma yadda Benito Mussolini ya nemi kafa sabuwar daular Romawa a arewacin Afirka. Amma saɓanin bin salon jinsi, 'yan Zionist masu tsatsauran ra'ayi da ke Isra'ila suna amfani da addini, suna cewa Ubangiji ne ya ba su waɗannan ƙasashe. Don cimma waɗannan muradai da suke cewa Ubangiji ne ya ba su, sai sun kawar da dukkan wani cikas da ka iya hana su cimma hakan. Kuma don tabbatar da hakan, dole ne kowace gwamnati a yankin ta rushe ko kuma ta rusuna musu. Isra'ila na da mutane miliyan 9 ne kacal. Ba za su iya fuskantar makwabtan ƙasashensu ba kai tsaye ba tare da an taimaka musu ba. To wannan shine dalilin da yasa Amurka ta shigo. Ta hanyar AIPAC, Isra'ila na da cikakken iko akan siyasar Amurka, suna sayan aminci daga yawancin 'yan siyasar Amurka. Wannan tasiri ya kai ga yadda 'yan siyasar Amurka ke sanya kayan sojin Isra'ila zuwa majalisar dokoki, suna ɗaga tutar Isra'ila a gaban ofishoshinsu, suna kuma goyon bayan buƙatar Isra'ila fiye da na Amurka. Ɗaya daga cikin 'yan siyasar Amurka kamar su Ted Cruz ya ce, ɗaya daga cikin manyan burinsa a siyasa shine kare muradan wata ƙasar ba tashi ba. Na shigo majalisa shekaru 13 da suka gabata da nufin zama babban mai kare Isra'ila a majalisar dattawa. Ina aiki ne a kowace rana don kare wannan manufa. Irin wannan aiki ba zai taɓa yiwuwa ba idan ana yin sa ne saboda wata ƙasa daban. Wannan rinjaye ne na siyasa ya baiwa Isra'ila damar samun kuɗaɗe daga Amurka a kowace shekara, wanda ya kai fiye da dala biliyan 305 daga shekarar 1951. Sakamakon haka, Amurka ta shiga yaƙe-yaƙe marasa adadi a Gabas ta Tsakiya saboda Isra'ila. Ku saurari tsohon janar ɗin Amurka Wesley Clark yayin da yake bayyana shirin Amurka na kifar da dukkan abokan gabar Isra'ila. Kusan duk waɗannan ƙasashe da ya lissafo an riga ya an rage musu ƙarfi.
An rushe Iraki da ƙaryar cewa suna da makamin nukiliya. An lalata Libya da harin ƙungiyar NATO wanda ya bar ƙasar cikin rikici. Somalia ta wargaje ta zamanto ƙasa marar tsari. Har yanzu Sudan na fama da yaƙin basasa. An kifar da gwamnatin Siriya tare da goyon bayan Amurka da Isra'ila. Sannan an raunana Hezbollah da ke Lebanon. Yanzu haka Iran ce kaɗai ta rage saura. A yanzu haka Iran ta kasance mai cikakken ikon kanta, ba a ƙarƙashin ikon Amurka ko Isra'ila take ba. A shekarar 1953, Prime Minister Muhammad Mossadegh na ƙasar Iran ya nemi ƙasarsa da ta mallaki arzikin man fetur nata na kanta, yayin da ya ƙwace shi daga kamfanin British Petroleum. A sakamakon haka aka kifar da gwamnatinsa ta hanyar yin juyin mulki da Amurka da Birtaniya suka jagoranta. Sai kuma suka naɗa Shah, wanda mulkinsa ya ci gaba har zuwa lokacin da aka samu juyin juya halin musulunci na 1979. Tun a lokacin ne Iran ta zama ƙasar da ba za a iya mallake ta da sauƙi ba, wanda hakan ya sa Amurka ta sanya takunkumai masu tsanani kan tattalin arzikin Iran. Waɗannan takunkumai sun durƙusar da darajar kuɗin Iran kuma sun hana su shigar da kayayyaki ƙasarsu waɗanda suka haɗa da magungunan ceton rai. Duk da waɗannan ƙalubale, Iran na nuna ƙarfi, juriya da kuma jajircewa. Ƙasar ta koyi yadda za ta dogara da kanta ta hanyar samarwa kanta kayayyaki da yawa ba tare da an shigo da su daga waje ba. Sun kuma rungumi hanyoyin ƙulla alaƙa da ta sha bamban da ta ƙasashen yamma, kamar shirin Belt and Road na China da kuma shirin ƙungiyar BRICS. Iran ta kasance mai sukar Isra'ila bisa kisan ƙare dangi da take yi wa Falasɗinawa, wanda hakan ya sa take tallafa ƙungiyoyi 'yan gwagwarmaya a Falasɗinu, Yemen da kuma Lebanon. A saboda haka, Iran ce babbar gagarumar barazana da ke hana Isra'ila samun cikakken iko a yankin Gabas ta Tsakiya. Da Trump ke kan mulki, Isra'ila ta samu shugaban Amurka da yake shirye wajen goyon bayan kai hare-haren Isra'ila kan Iran don cimma wannan ginshiƙin nasu na ƙarshe. Isra'ila ba ta tsaya kan sansanonin soji ba, har sun kai ga kai har-har ofishoshin 'yan sanda, cibiyoyin sadarwa da wasu kayayyakin fararen hula da nufin sauya gwamnati. Amma waɗannan hare-hare sai suka ƙarfafa mutanen Iran tare da haɗa kai da gwamnati. 'Yan leƙen asirin Isra'ila da na Amurka sun yi kuskure wajen tunanin cewa da zarar sun matsa lamba kaɗan za a kifar da gwamnatin Iran, sannan a sake yin wani juyin juya halin. Wannan shine irin shirin da suka so ya faru a Iraki a shekarar 2003, inda suka yi tunanin za a tarbe su a matsayin masu 'yanci, amma sai shirin nasu ya ƙare da ƙazamin yaƙi har na tsawon shekaru da dama. Girman kai da yawan ɗabi'un ƙasashen yamma na bayyana a lokacin da suka fara kai hare-haren wata ƙasar suna masu cewa suna taimakawa jama'ar ƙasar ne. Duk da cewa akwai matsaloli a Iran, musamman a tsakanin matasa, gaskiyar lamari shine sauye-sauye sun riga sun faru a ƙasar. Iran ta yanzu daban ce da yadda kafafen yada labaran yamma ke yadawa. Ku dubi wannan faifan bidiyon da yake bazuwa a shafukan sada zumunta da ke nuni da yadda rayuwa take a Iran, rayuwar da yammacin duniya ba sa gani. Tituna masu kyau na zamani, mata na yawo ba tare da mayafi ba ko kuma mayafi a kafaɗarsu. Kusan kashi 70 cikin 100 na waɗanda ke kammala karatu a fannoni na kimiyya da injiniyoyi a Iran mata ne. A fannin kiwon lafiya kuwa, shekaru 20 da suka wuce maza ne ke da rinjaye da kashi 70 cikin 100. Amma a yanzu mata sun mamaye wannan fannin har sun kai kashi 70 na ɗaliban likitoci. Sai dai shugabannin ƙasashen yamma suna cewa suna so ne domin su taimaka waɗannan mata ta hanyar kashe su a kullum a Iran da Gaza. Tabbas Iran na da nata matsalolin, amma canji ya kamata ya zamo ne daga cikin ƙasar. Ba zai yi kai amfani da ƙarfin soji ko kifar da gwamnati ba, sannan ka ce za a samu dawwammamen sauyi mai kyau a ƙasar. Tarihi ya sha nuna sau da dama cewa irin wannan salon baya haifar da komai face kashe-kashe, rushe-rushe da rashin kwanciyar hankali. A matsayin martani ga hare-haren da suka karya dokar ƙasa da ƙasa akan 'yancin ƙasarta, Iran ta ƙaddamar da hare-haren makamai masu linzami na tsawon makonni 2 a kan Isra'ila. Wannan harin ya bankaɗo gazawar tsarin garkuwar kariyar sararin samaniyar Iran na Iron Dome, kuma ya haddasa gagarumin lahani ga ababen more rayuwa da tattalin arzikin ƙasar. A halin yanzu duka ƙasashen biyu sun amince da yarjejeniyar zaman lafiya mai rauni ƙwarai da gaske, amma masana tsaro na duniya da dama na ganin wannan rikici zai sake tashi a nan gaba, abin da kawai ake jira shine lokaci. Dalili kuwa shine Isra'ila bata kai ga cimma manyan burikanta ba a ƙasar. Ba kuma za su daina kai har-hare ga Iran ba har sai sun samu gwamnatin da za ta durƙusa wa Isra'ila. To a nan ne batun mallakar makamin nukiliyar Iran a matsayin wata hanyar tsoratarwa da ake kira da nuclear deterrence ke da matuƙar muhimmanci. Dalilin da ya sa Isra'ila ke iya ɗaukar irin waɗannan tsauraran matakai shine domin ita kaɗai ce ke da makamin nukiliya a yankin. Idan Iran ta mallaki makamin nukiliya, hakan zai sauya dukkan siyasar duniya da ke gudana a yankin. A nan ne ka'idar da ake kira mutually assured destruction ko kuma MAD ke shigo.
Shigowa. Wannan tsarin yana tabbatar da zaman lafiya ta hanyar nuna cewa idan ƙasa ɗaya ta yi amfani da makamin nukiliya don hallaka wata ƙasar, wato tunda kowa yana da makamin nukiliya, idan ka harbo min makamin nukiliya ka hallaka ƙasata, to ni ma zan hallaka ka ta hanyar harbo maka makamin nukiliya in hallaka ƙasarka. Sakamakon wannan tsoron ne ya hana ƙasashe da dama shiga yaƙi ko kuma tayar da fitina a wasu ƙasashen da suka mallaki makamin nukiliya. Wannan shine dalili na farko da ake iya cewa ya hana Amurka da kuma Tarayyar Sobiya da su shiga yaƙi da juna kai tsaye bayan yaƙin cacar baki. Sannan kuma wannan dalilin ne ya hana Amurka ta ƙaddamar da yaƙi kai tsaye da China duk da saɓanin da suke samu a tsakaninsu. Kuma ba sai ka kalli manyan ƙasashe ba domin fahimtar yadda wannan tsarin tsoratarwa na makamin nukiliya ke aiki. Hakan ma na aiki ga ƙananan ƙasashe da ke ƙin yarda da katsalandan ɗin Amurka. Zan ba ku misalai guda biyu na zahiri a duniya da ke nuni da yadda wannan tasiri ke aiki. Da fari mu duba Libya. A ƙarƙashin mulkin Muammar Gaddafi, Libya ce ta fi kowace ƙasa a Afirka ingantacciyar rayuwa. Gaddafi shugaba ne da ya ƙi jinin mulkin mallaka kuma mai hangen haɗin kan al'umma. Duk da cewa yana da iko na ƙarshe, manufofinsa sun inganta rayuwar al'ummar Libya ƙwarai da gaske. Ya fifita rabon arzikin ƙasar, musamman na man fetur, don amfanin al'ummarsa maimakon kamfanonin ƙasashen yamma. Sakamakon haka, jami'o'i, kiwon lafiya da wutar lantarki duka kyauta ne. Wannan shine laifin da ya kai ga kifar da gwamnatin tsohon shugaban Iran Muhammad Mossadegh a juyin mulkin 1953. Saboda ya fahimci haɗarin yin fito na fito da Amurka, Gaddafi ya fara haɓaka shirin makamin nukiliya domin tabbatar da ƙarfin Libya a yankin da kuma samun cikakken iko. Amma a shekarar 2003, bayan ya ga yadda aka mamaye Iraki da kuma yadda aka kashe Saddam Hussein, Gaddafi ya amince da dakatar da shirinsa na makamin nukiliya, amma hakan ya zamo masa kuskure mai tsanani da ya tafka a rayuwarsa, wanda har ya kai ga mutuwarsa cikin masifa da tashin hankali. 'Yan tawayen da ƙasashen yamma suka marawa baya da kuma yaƙin NATO a shekarar 2011 sun gurguntar da ƙasar Libya. Ƙasar da ta taɓa zama mafi kyawun rayuwa a Afirka a yanzu tana da kasuwannin bayi a sarari. Tsawon fiye da shekaru 10 kenan Libya ba ta da cikakkiyar gwamnati, tana fama da rikici marar iyaka da rashin zaman lafiya, amma ƙasashen yamma ba su damu da hakan ba, mutuƙar dai Libya ba ta zama wata barazana ga Isra'ila ba. Idan da a ce Libya bata soke shirinta na makamin nukiliya ba, kusan ba zai yi ba a ce ƙasashen yamma sun kai harin da suka kai mata ba, ko kuma su tsoma baki a cikin harkokinta na cikin gida ba. Yanzu sai mu juya zuwa misali na biyu, wato Koriya ta Arewa, wacce abin mamaki ne yadda gwamnatin Amurka ta gagara taɓa ta tsawon shekaru da dama. Amurka ba za ta iya shiga rikici da Koriya ta Arewa irin yadda take yi da wasu ƙasashen ba, saboda ta san cewa Koriya ta Arewa na da ikon mayar da martani daidai da kowane irin hari. Sakamakon haka, Amurka na kauce Koriya, tana mai da hankali wajen gurguntar da tattalin arzikinta ta hanyar ƙaƙaba mata takunkumai. Duk da cewa Koriya ta Arewa na da bambancin ra'ayi da Amurka, makamin nukiliya da take da shi ya kare ta har zuwa yau. Idan aka cire wannan makamin nukiliya, akwai babban yiwuwar cewa Koriya ta Arewa ba za ta wanzu ba a yau. Libya da Koriya ta Arewa sun zamo misalai na hanyoyi biyu da Iran za ta iya bi, duba da yadda ta zamo babbar abin harin ƙasashen yamma. Amurka ta nuna cewa hanya ɗaya tilo da ƙasa za ta iya bi ta samu cikakken mutunci da daraja a matsayin ƙasa mai 'yanci ita ce ta hanyar mallakar makamin nukiliya a matsayin tsoratarwa. Idan babu wannan makami, ba kai kake da iko da ƙasarka ba, rayuwarka gaba ɗaya ta dogara ne da yadda Washington ke kallon ƙasarka. Yanzu idan mutum ya ce bai kamata ga Iran ta mallaki makamin nukiliya ba, to sai ya fara bayyana dalilin da ya sa Isra'ila ko Amurka za su iya mallakar makamin. Me yasa wata ƙasa ta cancanci mallakar makamin nukiliya? Da dai an ce sharuɗan su ne hankali da zaman lafiya, amma a zahiri Amurka da Isra'ila su ne fitattun masu tayar da fitinar yaƙi a sassan duniya. Tun daga ranar 7 ga watan Oktoban 2023, Isra'ila ta kai hare-hare fiye da 17,000 a ƙasashe guda biyar, ciki har da yankin Falasɗini da Isra'ila ta mamaye, Lebanon, Syria, Yemen da kuma Iran. Isra'ila na gab da cika shekaru 2 tana aiwatar da kisan ƙare dangi akan al'ummar Falasɗinu, mafi muni daga cikin laifuka da kowace irin ƙasa ka iya aikatawa a duniya. Adadin waɗanda suka mutu kuwa ana ƙiyastin cewa sun kai kusan 100,000, wasu ma na cewa akwai dubbai ko kuma fiye da haka da suka mutu sakamakon cututtuka, yunwa da sauran bala'o'i. Isra'ila hallau ta kai hari maras dalili akan Iran, wanda hakan ya saba wa dokar ƙasa da ƙasa. A duniya ƙasashe huɗu ne kacal suka ƙi sa hannu akan yarjejeniyar hana yaɗuwar makamin nukiliya ta NPT. Waɗannan ƙasashe su ne Koriya ta Arewa, Indiya, Pakistan da kuma babu shakka haramtacciyar ƙasar Isra'ila. Baya ga haka, Isra'ila ba ta da wata hulɗa da IAEA, hukumar makamashin ƙasa da ƙasa da ke ƙoƙarin tabbatar da cewa amfani da makamashin nukiliya ya tsaya ne kan manufar zaman lafiya da kuma duba amfani da shi a harkokin soji. Isra'ila ta ƙi ba masu Bincike damar duba manyan cibiyoyin makamin nukiliyar ta wanda har yanzu ke ɓoye cikin sirri. Amma a gefe guda, Iran a matsayin ƙasa mai tsarin zamani ba ta taɓa ƙaddamar da yaƙi kan wata ƙasa ba. Sannan ita ma memba ce ta NPT da IAEA, kuma tana bayar da damar yin bincike akai-akai kan shirinta na nukiliya. Iran ta bi yarjejeniyar nukiliyar da aka cimma nasara a baya har sai da Amurka ta janye da kanta, abin da ya ƙara jefa rashin yardar a tattaunawar diflomasiya da Amurka. Iran ta sha nuna kanta a matsayin ƙasa mai tunani da kuma samun daidaiton ra'ayi. Bayan da Amurka ta keta doka ta hanyar kashe babban janar ɗinta Qasim Soleimani a lokacin mulkin Trump na farko a shekarar 2020, Iran ta fahimci cewa dole ne ta mayar da martani domin kare mutuncin ƙasarta da kuma ƙarfin 'yancinta. Duk da kasancewar wannan hari ya kasance ƙararra wani nau'in hari ne maras dalili, Iran ta yi amfani da hikima da hangen nesa. Maimakon ta tsunduma cikin rikici kai tsaye da Amurka, Iran ta harba makamai masu linzami a hamada kusa da sansanin sojin Amurka bayan ta sanar da Amurka kafin kai harin domin tabbatar da cewa babu wanda ya jikata. Iran ta sake amfani da wannan dabarar a watan Yunin shekarar 2025 bayan wani sabon harin keta doka, inda Amurka ta jefa bama-baman bunker buster bomb cibiyoyin nukiliyar Iran. Iran ta sake tura gargaɗi ga Amurka kafin daga bisani ta harba makamai kusa da sansanonin sojin Amurka. Wannan ba wani aiki ba ne na mahaukaciyar ƙasa ko ƙasa mai mahaukacin mulki. Wannan aiki ne na ƙasar da ke da nutsuwa da ƙwazo da fahimta. Yana buƙatar haƙuri da wayewa matuƙa wajen mayar da martani kan irin waɗannan hare-hare ba tare da mayar da martani mai tsanani ba. A zahiri, Amurka tana so Iran ta mayar da martani mai zafi, amma Iran bata shiga wannan tarkon ba. Yanzu Iran na da cikakken dalili da kuma ƙwarin gwiwar mallakar makamin nukiliya, kuma dalilan sun bayyana sosai. Wannan shine kaɗai makamin da ya tabbatar da cewa za a mutunta cikakken ikon wata ƙasa da kuma hana kai mata hare-hare daga Isra'ila ko Amurka. Waɗanda ke fafutukar sauya gwamnati a Iran na son duniya ta yarda cewa da zarar Iran ta mallaki makamin nukiliya, za ta harba shi kai tsaye zuwa Tel Aviv ko kuma New York. Amma wannan ra'ayi ba shi da wata ma'ana kwata-kwata. Zai ɗauki shekaru kafin Iran ta ƙera kalilan daga cikin waɗannan makamai. Kuma dalilin mallakar su ba domin kai hari ba ne, sai dai domin hana Isra'ila da Amurka kawo mata hari. Iran ta san cewa idan ta fara kai hari da makamin nukiliya, hakan zai janyo cikakken rushewar ƙasar nan take, domin Amurka za ta lalata ta, saboda Amurka tana da mafi yawan makamin nukiliya a duniya. Saboda haka a fili yake cewa manufar ita ce ta mallaki kaɗan daga cikin wannan makami domin hana kawo mata farmaki, ba wai domin yin amfani da su wajen kai hari ba. Tarihi ya tabbatar da cewa Iran ba ta da halin tsokana kuma ƙasa ce mai tunani. Duk abin da ake amfani da shi wajen ɓata sunan Iran a kafafen sada labarai na yamma da kuma ƙasashen da ke biye wa Isra'ila, a zahiri sun fi dacewa da Isra'ila. Iran ake wa kallo da idon barna a matsayin ƙasar da addini ya mallaka da kuma mafi girman barazana ga zaman lafiya a yankin, da kuma cewa ita ce ƙasar da take tallafawa ta'addanci. Amma a hakikanin gaskiya, Isra'ila ce ke ƙarƙashin mulkin wasu da ke da tsaurin addini da kuma tsatsauran ra'ayi. Gwamnatin Netanyahu ta taɓa yin furucin cewa idan Isra'ila za ta rushe, to za ta rushe ne tare da duniya gaba ɗaya. Isra'ila ce babbar barazana ga zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya, yayin da ta ƙaddamar da yaƙe-yaƙe da dukkan ƙasashen da ke makwabtaka da ita, kuma abin takaici ta jawo Amurka cikin waɗannan yaƙe-yaƙe. A ƙarshe, Isra'ila na da hannu a kai hare-haren ta'addanci da dama, ciki har da jefa bama-bamai a cikin na'urorin rediyo da kuma littattafan yara a kasuwanni, inda hakan ya kashe yara da dama. Masana na Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana irin waɗannan hare-hare a matsayin babbar keta doka mai firgitarwa. Isra'ila ta kuma jefa bama-bamai cikin motoci a unguwannin fararen hula a Tehran. Duk da wannan zargin da ake yi wa Iran, to a haƙiƙanin gaskiya Isra'ila ce ma ke aikata irin waɗannan abubuwa. Yayin da Isra'ila ke amfani da ƙarfin sojinta wajen ɓata tsarin siyasa a yankin, Iran na tsayawa tsayin daka wajen kare ikon ƙasarta da kuma 'yancinta. Shirin makamin nukiliyar Iran ba shiri ne na takalar faɗa ba, a'a, martani ne ga barazanar da ke fitowa daga Isra'ila da Amurka. Hanyar da ta dace ita ce a fahimci buƙatar tsaron Iran da gaske cewa akwai buƙatar samar da daidaito da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Sai da hakan ne za mu iya karya wannan dabarar rikice-rikice da rashin kwanciyar hankali da ya dabaibaye yankin tsawon shekaru da dama. Burin Iran na neman makamin nukiliya maimakon barazana na iya zama mafitar tsaro da kwanciyar hankali ba ga ƙasar Iran kaɗai ba, har ma da duka yankin gaba ɗaya. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, to ku danna mana like da subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.